Gari ya waye wanda ke zuwa muku daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Maimaitin shirin tarbiyya a yau kenan tare da Abigail Mamza, da fatan mun ilmantu mu kuma faɗakartu. Barkamu da dawowa.
To, barka da Faiza. To, masu kallon mu, yanzu kuma sai zagaye na ƙarshe na wannan shiri na Afirka Gari ya Waye, inda muke gayyato fitattun mutane daban-daban a wato kuma fuskoki daban-daban domin tattauna da su akan wato maudu'an da suka shafi Najeriya, wato wasu lokuta ma abin da ya shafi nahiyar Afirka da ma duniya baki ɗaya. To, a yau har yanzu dai za mu tattauna ne akan abin da ya shafi waiwaye kan wato ranar 'yancin kai ta Najeriya cikin shekaru 62, mu ga kuma wani ɓangare za mu iya kallo na irin yadda tarihin Najeriya ke ɗauka haramar canzawa da kuma irin ci gaban da ake ganin cewa an samu ko akasin haka. Domin duba akan wannan batu, har ila yau mun gayyato fitacce kuma wato ƙwararren mai a wato masanin tarihi kuma masanin harkokin siyasa, wato Injiniya Magaji Muhammad, wanda aka fi sani da Yaya Gombe, domin duba wannan maudu'i. Injiniya, barka da shigowa.
Haji Umar Gombe, ina gajiya?
Barka da shigowa.
Hajiya, ina kwana, amarya?
Alhamdulillah.
Allah sanya alheri.
Yawa. To, shi wannan 'yancin kai ta Najeriya, ko da yake an dan kwana biyu tun wato yau kusan kimanin kwana 10 kenan da aka yi wannan biki, amma har yanzu akwai wato madubin da za mu iya amfani da ita mu sake wayagawa can baya mu gano irin gwagwarmayar da mazan jiya suka yi wajen tabbatar da samun 'yancin kan ma tukun kafin zuwa samar da shi 'yancin kan, da kuma har irin rawar da sarauniya ta taka, wadda ita ma Allah ya mata rasuwa a kwanakin baya. Amma mu koma can baya wajen gwagwarmayar nemo 'yancin kan, me ya kamata a 'yan Najeriya su fahimta?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum Kaftan TV, ina muku sallama 'yan Najeriya da wajen Najeriya. A yau 11 ga watan Oktoba 2022. A yau 'yan siyasar Najeriya da kan kansila har zuwa kan shugaban ƙasa, kwanaki da ya saura musu 230 ne rak.
To, cicif.
Cicif. A ƙarni na farko da ƙarni na biyu sun ci kwanaki 2920. To, sun ci sama da kashi 92 bisa ɗari na tenuwansu a turance, a hausance na zangon mulkinsu na biyu. Don haka ina fata, ina jan hankalinsu su yi ƙoƙari su cika alƙawuran da suka wa 'yan Najeriya a cikin ɗan wannan ƙanƙanin lokacin da ya saura musu na ƙasa da kashi 8%. Domin a yau a watanni dai wata 7 ya saura musu da kwana 20, babu awa 8 a ciki. So don haka ina fata su yi ƙoƙari su cika wa 'yan Najeriya alkawarinsu, domin yayin da kai alkawari in baka cika ba, to ko ba komi, to wanda kai alkawarin domin sa Allah yana na yana ganin ka kuma yana jiran ka madakata ƙwarai da gaske. A dangane da tambaya da kamun na batun gwagwarmaya na neman incin Najeriya zuwa waɗanda suka gudanar da gwagwarmayar har suka a karɓi mulkin suka tafiyar da shi, daga baya kuma magadansu suka zo suka gada. To, a farko dai an samu 'yancin Najeriya ranar 1 ga watan Oktoba na 1960, yau shekara 62 kenan daidai da 'yan kwanaki guda 20 a kai. To, alal hakika mazan jiya irin su Sir Abubakar Tafawa Balewa, a President Nnamdi Azikiwe, a Awolowo, Premier Arewa shine Sir Ahmadu Bello Sardauna, da Ismail Aminu Kano, da dai sauran mutane mazan jiya a lokacin sun yi namijin ƙoƙari wajen yadda za a ilimantar da mutane ma na farko. Sanda aka samu ilimin, aka samu muhimmancin ilimin, aka samu muhimmancin samun 'yancin. To, bayan an samu ilimin, aka samu a nutsuwan cewa a yanzu ba a cikin 'yanci, ya kamata a samo wa ƙasar 'yanci. To.
Alal hakika a lokacin su Tafawa Balewa, Sardauna, Awolowo, Nnamdi Azikiwe, su Akintola, su Aminu Kano da dai sauran mazan jiya sun yi namijin ƙoƙari sosai suka samo wannan 'yancin. Ba a lokaci ɗaya, sati ɗaya, wata ɗaya, wata biyu, shekara ɗaya, shekara biyu suke suna neman 'yancin nan ba.
Gwagwarmaya ce.
Gwagwarmaya ce na tsawon shekara kusan 6 zuwa 8 suka yi, don daga 1953, 54 har zuwa 1960 din ba dare ba rana ƙoƙari suke ake ta kaiwa da kawowa a lokacin. Allah dai cikin ikonsa da taimakon Allah da jajircewar mazan jiya da kuma ita kanta sarauniya ta yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, domin a cikin ƙasashen da aka rena, ina tabbatar muku a wajen sarauniya, Najeriya tana cikin ƙasashen da take ji da su, take so ba kaɗan ba. To a mahanga daban biyu ko uku za mu duba. Watakila Najeriya ya zamanto mata a duk inda ta rena ba inda ta tatsa ta samu albarkatun ƙasa ɓangaren noma irin Najeriya. Watakila ko kan wannan take dubawa, ko kuma a wasu ƙasashe da yawa in an je renan sukan wahala sosai, sukan fuskanci abubuwa da yawa. Amma a Najeriya kaso mafi yawa, sama da kashi 70 na 'yan ƙasan an mulke su ta ɓangaren indirect rule. Indirect rule shine mulki na ba kai tsaye ba, na suna amfani da mutanenmu, sarakunanmu, dakatanmu, jaurabanmu wajen tafiyar da mulkin. Don haka mulkin ya zo musu a cikin sauƙi. Don haka ɓangaren arewacin Najeriya dama sun same mu a cikin tsari, domacin muna da addininmu. Addininmu ya riga ya koyar mana yadda za a tafiyar da mulki, domin akwai alkalai a lokacin, akwai hakimai, akwai sarakuna, akwai da duk abubuwa da ka sani yana gudana. To da suka zo sai suka same shi a cikin sauƙi, ba kamar yadda suka same shi a ɓangaren a kudancin Najeriya, na ɓangaren gabar ba, ɓangaren Inyamurai da kuma ɓangaren Yarbawa. To nan ya zo musu da sauƙi. A dangane da mulkin dai a lokacin, sarakunanmu ko shugabanninmu na farko mutane ne jajirtattu, mutane ne wanda suka sa ƙaunan ƙasar a zuciyarsu, mutane ne masu tsoron Allah, mutane ne masu son zaman lafiya, mutane ne masu neman haɗin kan ƙasa. A shekara 6 na farko, daga 1960 zuwa 1966, lokacin da aka yi juyin mulki na farko, to a duniya baki ɗaya Najeriya ɓangaren auduga ita ce ta ɗaya, ɓangaren gyaɗa ita ce ta ɗaya, ɓangaren koko ita ce ta ɗaya.
A nahiyar Afirka duka?
A ba nahiyar Afirka, duk duniya, duk duniya a wannan lokacin. A wannan ɓangaren wannan kwakwar manja, nan ma muke gaba gaba, sai kuma ɓangaren roba, nan ma muke gaba a duk duniya, saboda mutanen jajirtattu ne a lokacin, sun sa ƙasar akan seti, ba dare ba rana, ba dan kudu.
Babu Man fetur a lokacin?
A lokacin ba batun maganan man fetur, ba kudu ba arewa, ƙasar da ake sa a gaba, ba batun maganan musulunci ko kiristanci. Najeriya ce da a gaban kowaye. Ya za a gina ta, ya za a samu moriyarta, ya za a gina gobe, abinda duk shugabannin suke ta duba kenan. A cikin shekara 6n nan so sun yi namijin ƙoƙari ba kaɗan ba. Sai kash a January na 1966 sai aka tashi da mummunar labari na juyin mulki da kuma kashe dukkan manyan arewa a lokacin, da Akintola daga kudu na ɓangaren yamma, ɓangaren Yarbawa, da kuma dukkan sojoji manya a lokacin irin su Janar Largema, su zuwa su Mamman Shuwa da dai sauransu. A lokacin sojojinmu na arewa manya duk aka kashe su a na lokacin. Bayan an kashe su, Su Mai Malari, bayan an kashe su.
Su Mai Malari. Kake nema, ba Mamman Shuwa ba?
Ya, sorry, Mai Malari nake nema.
Malari, eh.
To bayan an kashe su da su a lokacin gwamnatin sojan ta yi ƙoƙari ta counter coup ɗin, ta tsaida wannan ɗin. A ƙarƙashin lokacin su Yakubu Gowon, su Janar Murtala Muhammad, su Obasanjo, su Babangida, su Janar Muhammadu Buhari da dai sauransu, da Janar Hassan Usman Katsina, su TY Danjuma, su Domkat Bali, su ne da manyan sojoji a nan lokacin. A bayan kashe manyan sojoji na arewa baki ɗaya, wanda yake babban hafsa a lokacin babba shine Ironsi.
Sai aka bashi ragamar mulkin, aka kame waɗanda suka kisan a lokacin da niyyar za a hukunta su a cikin ƙanƙanin lokaci, sati 2, 3 da sauransu. To a lokacin su Murtala suka sa wa da Yakubu Gowon da su Tiwa Ɗanjuma suka sa ido a kan shi shugaban ƙasan na wannan lokacin na Ironsi. Suna tafiyarwa wata 1, wata 2, wata 3, wata 4, suka ga cewa ba a hukunta hukunta waɗancan.
Babu alama,
To hankalinsu ya tashi, suka ce kenan za a adalci. Suka sake tuna masa, ya ce dai za a yi haka. Har wata 6 ba a yi komai ba. To Janar Muhammadu a Murtala Muhammad da su Yakubu Gowon ɗin da sauran suka ce dole da sake, dole a hukunta su. Da suka ba a hukunta ba, su sai suka sake juyin mulki ma Ironsi ɗin bisa ga dalilin ba adalcin hukunta waɗancan ba. Domin in ba hukunci ba, to abin da aka guda ɗin za a yi ta juyin mulki akai akai wanda
Amma shi Ironsi ɗin da farko an gano da hannunsa ne a ciki ko ba hannunsa a juyin mulkin? Kawai dai ya ƙi ya hukunta.
A lokacin da ya yi shine babban hafsa na baki ɗaya. A doka ta soja kuma, yayin da aka juyin mulki, aka kauda wancan juyin mulki, aka kaunta kuɗin, to babban wanda ya fi matsayi a wannan lokacin shi aka bewa, don an kashe duk 'yan arewa a lokacin. To shi wannan ya fito da ɓangaren Ibo, tunda mutanen sa ne suka ji mulki suka kakkashe na arewan, to ya zama to suna su ne su zama to a sama sama. Yauwa, to sai aka naɗa shi. To da aka naɗa shi ɗin, sai aka ɗauka za a bi hukunci na soja a hukunta waɗanda suka ji mulki. Har wata 6 ba a hukunta su ba, sai aka juya masu mulki, aka fito da su, aka hukunta su baki ɗaya. Shi ma da bai hukunci ba, shi ma aka haɗa da shi. So yayin da baka hukunci ba, alal hakika fishin masu mulki na adalci to zai iya hawanka. Ta abin da ya faru kenan. A shekara 6 na farko an samu ci gaba sosai a duk duniya, an shaida. To haka sun wannan kuma wata 6 na farko da aka yi na juyin mulki din, to ana dai ta ƙoƙarin a daidaita tsakanin mulkin soja da na farar hular da sauransu, ba samu wani ci gaba sosai ba. To ba an jin wannan mulkin kuma Yakubu Gowon aka ɗora shi akan mulki. To su Ojukwu da suka ga su ma an kashe mutanensu, sai suka nemi ɓallewa, suka kawo Biyafara. To daga 1966, 1967, 1968, 69 har 1970, so ba wani ci gaba, ana ta maganan yaƙi da sauransu da komi dai, ci ba aka yi ta komawa. To al'amarin babu daɗi ko kaɗan. Gwamnatoci da suka rene mu kamar Ingila a lokacin, to suna ƙoƙari dai su ga cewa Najeriya ta ci gaba. Irin su Faransa kuma suka nemi goyawa a ɓangaren Biyafara baya. To a munafurce dai ana tafiya haka, ana tafiya dai haka da sauransu. To dai daga ƙarshe Allah biyo Najeriya nasara a zuwa 1970 din, aka tsaya da diddigen mu. Amma daga 1966 ƙarshe din, ba an juya Ironsi ɗin, Yakubu Gowon shi ya tafi da mulki. Amma tsawon shekara 4 duka babu ci gaba saboda ana ta yaƙe.
Yaƙi,
Yaƙi in ya faru babu ci gaba, sai dai ci baya. To daga nan sai aka fara gano mai. 1970, 71, 72, 73, ana ta gano mai, ana ta tafiya da shi. Kuɗaɗen auduga, kuɗaɗen gyada, kuɗaɗen koko da roba da timba din aka mayar da su ana ta gina yadda za a haƙo man. Ba an haƙo man, sai kuma kash, wancan shugabanni a na lokacin ƙarƙashin Yakubu Gowon sai suka ime da hankali akan nomar da ya kawo musu arzikin da za su kawo man.
Sai aka yi watsi da shi.
Suka mance Da aka watsi da shi. Suka mai da hankali akan man, lokacin kuma ba su da experience in man, sai suka kuɗi yana ta bulbula, yana ta shigowa, yana ta shigowa, har zuwa 1977 suka rasa ma me za su yi da kuɗin. Suka yi Udoji a wancan lokacin, suka yi Udoji, duk ma'aikacin gwamnati daga malamin makaranta, masu ministry da sauransu, aka tarba musu kuɗaɗe, suka ta sayan su mashin.
Shi ne aka yi wannan Udoji Wanda bai gwamnati shikenan shi bai san da labarin,
Su mashin masu ƙarfin mota suka ta saya. A wannan lokacin kuɗi dai Najeriya muna da kuɗi fiye da yawan population ɗinmu a lokacin, aka rasa mai za a yi da shi.
Aka yi taron duniya, aka sa mata Festac a wancan lokacin. Aka kashe kuɗaɗe masu yawa, har duniya suka ta mamaki, Najeriya wani irin kuɗi suke da shi suka kashe, wanda a lokacin gwamnatoci masu ƙarfi irin su Rasha, su Amerika, su Italiya, su Ingila, su kansu in suka kashe wannan kuɗin sai sun girgiza. Amma a lokacin wallahi cikin ikon Allah Najeriya bata girgiza ba ma. To daga nan sai a duniya duk hankalinsu ya da kan Najeriya, ya za su zo Najeriya su samu kuɗi da sauransu. Haka dai aka yi ta wannan. Kuma Najeriya ba mu da hankali a lokacin, ba mu damu ba, muna da kuɗin, muka ta sake dai. Kuɗin suna da ƙarfi a lokacin. A lokacin Najeriya kuɗin mu ya fi ƙarfin Ingila, a kuɗin, sorry, ya fi ƙarfin kuɗin dalar Amerika. Kuɗin mu yana goganya da na Amerika da na Ingila a lokacin. Dama muna ƙarƙashin su, da fam muke amfani mu kanmu, fam da shilling da sauransu. To don haka a lokacin duk inda muka sa hannu za mu iya ɗauko malamai ko daga ina ne, daga India ne, daga Philippines ne, daga wannan, daga Pakistan ne, da ko ina da a duniya. To malamai a lokacin ma ba mu amfani da na 'yan Afirka, ba mu amfani da na Najeriya.
To za mu zo mu kalli bambancin mulkin soja da na farar hula daga 'yanci ɗin nan har kawo yanzu da shugaban kasa Muhammadu Buhari, wanda za a iya cewa ya rikide ne daga sojan shi ma zuwa farar hula. Amma kafin nan bari mu dan tafi hutu rabin lokaci, idan muka dawo sai mu dora ana.
To daidai ne wannan.
To masu kallon mu, a daidai nan zamu ɗan numfasa na mintuna kaɗan, idan mun dawo kuma zamu ɗora daga inda muka tsaya. A dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a duk tashoshi.
Ga Kaftan TV.
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa cikin shirin Afirka gari ya wayan da ke zuwa muku daga Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, inda muna zagaye na ƙarshe na shirin. Barkanmu da dawowa.
To barka da Faiza injiniya, barka dawa.
Barkanmu da dawowa.
To mu kalli daga yancin nan da aka samu zuwa yau, wani yanayi ne na tsarin mulki na farar hula ko na soja ya fi daɗewa, kuma wanne za a iya cewa an yi bugun ƙirjin ya fi amfanar da Najeriya kawo yanzu?
Assalamu alaikum. Daga samun yanci zuwa yau an yi abin da ɗin a ƙarni daban-daban, jamhuriya ta farko, Akwai jamhuriya ta biyu, akwai ta uku duk da bata daɗe ba, sai kuma jamhuriya ta huɗu. A ciki baki ɗaya jamhuriya ta huɗu ita tafi daɗewa, wanda ta fi kawo amfani kuma ita ce jamhuriya ta farko. Cikin shekara 6 sun sama wa Najeriya ci gaba sama da kashi 60% na yawan shekarun baki ɗaya, saboda namijin ƙoƙari, jajircewarsu, mai da hankalinsu, Najeriya ce su gabansu, duk da babu man fetur, saboda akwai kishin ƙasa.
Duk da ba man fetur a lokacin.
Na'am.
Kishin ƙasa kuma shine sama da ko menene. A cikin shekara 6 nan ci gaban da suka kawo sama da kashi 60%. A baya ga haka, mulkin farar hula sun yi shekara 33, mulkin soja sun yi shekara 29.
29 kenan.
In ka hada baki ɗaya baka shekara 62. A constitute na percentage, farar hula suna da kashi 54, soja suna da kashi 46.
Da shida kenan, eh.
To a cikin wannan baki ɗaya wanda ya fi jan ragamar mulki a ciki shine Obasanjo. A cikin ɓangaren soja ya yi shekara 4, kashi 33 bisa a kashi 33.3 na tsawon mulkinsa a cikin soja ya yi. Kashi 66.7 ya shi a cikin farar hula. A ƙarni na farko da ya shekara hudun nan
Ya kai huɗu kuwa? Ba uku uku ya yi daga To, kaɗan ne babu.
A kusan huɗu ya yi, a hudun kaɗan ne babu. Ai ya hau 1970.
Eh, tun da ga watan biyu ne, Fabrairu ne na
February 1976, 13 February 1976 kashe Murtala, sannan ya hau. To kuma bai sauka ba sai a October 1979. A huɗu din kaɗan babu.
Kaɗan ne, eh.
To amma a wannan lokaci ina tabbatar muku da cewa Murtala zuwansa wata 6 ya kacal ɗin nan ya kawo Najeriya taswirar har yanzu a kanta muke. Obasanjon kuma da ya hau sai ya hau kan wannan taswirar, bai sauka ba.
Oh, bai sauka ba.
Bai sauka ba. Bisa ga wannan, duk da dai ya rage wasu, amma da a ce Murtala ne ya sa wannan, yadda ya sa wannan taswira Da shi ya bi su a cikin shekara 4 nan, da ya cimma burin a cikin shekara 32 ma da ba a same su ba na tsawon mulkin da ake ciki a bayan wannan lokacin.
Da shi ya bi su. Sosai, yes.
To amma Obasanjo ya yi namijin ƙoƙari ta ɓangaren ma a wannan lokacin. A cikin wannan shekara hudun aka gina matatun farko na Port, aka gina na biyu na Port, aka gina na uku na Warri, aka fara na Kaduna lokacin Shagari ya zo ya karasa.
Kaduna. Oho, to.
A lokacin aka yi depot depot guda kusan 12 zuwa 16. Aka same shi a Yaba, Port, Gombe, Warri, a Gusau, Maiduguri, Makurdi da dai sauran wurare, saboda ya ba da sauƙin wajen harba man ta ɓangaren bututu zuwa wuraren da zai je duka a cikin Najeriya cikin sauƙi, ba tare da an kashe hanyoyinmu ba wajen nauyin kayan, kuma zai tafi a cikin sauƙi. A wancan lokaci ana da zaman lafiya sosai kafin tsageru 'yan Niger Delta su tashi su fara fasa bututan, shine ya kawo wa Najeriya ci ba. Amma inda a ce babu fasa bututu a wannan lokacin, to ko da Turai ba za su fi mu sauƙi wajen tafiyar da man a cikin sauƙin lokaci ba. To amma fasa bututun ya jawo mana baya sosai. To a Janar Muhammadu Buhari a wancan lokacin shine minista na mai. A cikin wannan shekara huɗu ya yi namijin ƙoƙari wajen tabbatar da gina refineries din da bututun man da kuma depot depot na ƙasa. Da shi da Obasanjo sun yi namijin ƙoƙari a wancan lokacin.
Na'am.
A sai dai kash, bayan an dawo farar hula, duk ginin soja da suka yi na gidaje da sauransu, da Shagari a jamhuriya ta biyu ya gina gidaje a ko'ina, ana kiransa Federal Housing Scheme da kuma State Government Scheme. A lokacin federal government su suke ba da kuɗin na state ɗin da na federal ɗin duka. Shagari ya gina gidaje sosai ba da wasa ba a Lagos da Abuja da kuma duka jihohi 19 a wancan lokacin. Ya yi namijin ƙoƙari ba kaɗan ba. To daga baya kuma, bayan a soja sun juya shi ƙarƙashin Muhammadu Buhari 1983, su ma suka ci gaba da gina ƙasa. Aka juya Buhari, shi ma bai daɗe ba, tsawon kamar shekara ɗaya ko da watanni ko kasa kaɗan, Babangida ya hau, shi kuma ya wajen shekara kusan 8 akan mulki. To ya yi ƙoƙari shi ma ya ta gina Lagos, yana ta gina Abuja da sauransu, ba gini na wasa ba.
Shagari ya fara gina gidaje, shi Babangida kuma ya zo ya ci gaba da ginawa ba ji ba gani. Ya tafi sosai dai, aka gina mataki ba kaɗan ba.
Tun da ai shi ma ya dawo da
Shi ya dawo da birnin tarayya ma zuwa Abuja.
Abuja, eh.
Abuja da
Abuja. To aka masa juyin mulki ƙarƙashin Oka, bai yi nasara ba. To daga nan kuma ya tattaro da wasu baki ɗaya ma nan ɗin ya ci gaba da ginawa da sauransu. To bayan ya gama, ya nemi zarcewa, bai yi ba, ya ba da riƙon ƙwarya ƙarƙashin Shonekan. Abun bai daɗe ba, wata 6 kaɗai bai samu haɗin kan jihohin ɓangaren sa ba a wannan lokacin, ɓangaren Yarbawa ba su ba shi haɗin kai ba. To abin ya zo mulkin bai yi ba. Bayan wata 6 a lokacin bayan Obasanjo, a bayan shi Babangida ya tafi, ya bar Janar Abacha, shine shugaban hafsan sojoji a wannan lokacin, yana on standby akan dama in gwamnatin riƙon ƙwarya in bata tafi a daidai ba, sojojin dama ba su nisa ba, za su ci gaba da mulki. To sai aka kau da shi Shonekan, sai shi General
Abacha.
Abacha ya karɓi mulki. Bayan ya karɓa, sai gwamnatocin waje irin su Burtaniya, su Amerika, Italiya, Faransa da duk da sauran gwamnatoci da suke goya wa Amerika baya cewa dole sai an koma farar hula, suka sa mana takunkumi na farko, suka sake sa na biyu, na uku. Jajirtaccen shugaban ƙasa da muke da shi a wani lokacin, Janar Abacha, ya ga cewa lallai sun samu a gaba, suna nema su karya mana tattalin arziki. To sai ya kira tsaffin shugabannin ƙasa a wannan lokacin, ya ce ga halin da muke ciki, da zarar sun sa mana takunkumi ba ma da kayan masarufi, ba ma yin su a gida, a waje muke yin su, kuɗin mu muke amfani mu siyo su. To in sun sa mana takunkumi ba za mu iya ɗaukan kuɗin gwamnati mu je mu siyo ba. To dole sai mun ji dabara, mun ɗauki kuɗin gwamnati mun damƙa wasu amintattu a ƙasan nan su riƙe, 'yan kasuwa fitattu wanda ko da a ce an hana mu shigo da kaya, su za su rinka shigo da shi a zaman 'yan kasuwa. Sai mu kuma mu ce mun ba da tallafi a sayar da shi a cikin sauƙi, wanda su waɗancan ɗin ba za su gane ba. To a haka kash bai tsaurai ba ya zo ya rasu. Bayan ya rasu, amma an yi ta amfani da wannan ɗin ana shigo da kayan masarufi da sauransu.
Amma ya shekara har 5 da wani abu.
Na?
Ya shekara har 5 da
Da wani abu ana gajiyar da wannan. To bayan ya rasu ɗin ai sai kuma shugabannin baya suka ci amana, suka nuna cewa kuɗin fasa cewa ya sa a lalitarsa.
Alhalin kuma
Alhalin ba haka ba, ya yi da kyakkyawar niyya wanda ko da a ce takunkumin yana nan da ƙarfi ba zai tasiri a kanmu ba, saboda 'yan kasuwa za su shigo da kayan masarufi
Ba tare da kuɗinmu ya
ya taɓu ba, mu za mu ba da tallafi, a zama waɗancan ba za su gane cewa kuɗin Najeriya ba ne. To a cikin haka su kuma maimakon su nuna cewa a'a, ya yi da kyakkyawar niyya ne, don haka a masa kyakkyawan zato, sai suka gum da bakin suka shiru. Suka suma daga cikin su wasu suka shiru ba su ce komai ba, wasu kuma da su aka haɗa baki aka ce wai kuɗin ma a suka sa masa suna Abuja Loot, a da shi. To kuma mafi yawan kuɗin wallahi ya da kyakkyawar niyya ne da sauransu, amma suka ci amanarsa. To duk da haka dai inda ya tafi nan kowa ma zai tafi. To sai jamhuriya ta ƙarshe da ta zo, ita ce jamhuriya da ta da 99 zuwa har kan yanzu, ɓangaren farar hula, wanda a lokacin suna tutiyar cewa duk lalacewar a gwamnatin farar hula ta fi gwamnati da ta fi kyau ta soja. Wanda kuma a hakan a gaskiya ba haka ba A gaskiya ba haka ba ne, domin mun shaida cewa lokacin Babangida ya gina Abuja sosai kamar yadda a Shagari ya gina ta ya dora a kai.
Ba haka ba ne.
To 99 da aka dawo, gidaje da aka gina Area 1, Area 2, Area 3, Area 7, Area 8 har zuwa 10, 11 baki ɗaya Shagari ya gina da shi da gwamnatocin soja.
Har Area 11. Duk Shagari.
Suka gina zone 1, zone 2, zone 3, zone 4 har zone 6.
Har zone 7 ma.
A lokacin har zone 7. Suka fara Wuse 2 da Garki 2 a wancan lokacin. A cikin rashin sa'a, bayan gwamnatin farar hula ta dawo ƙarƙashin Obasanjo, President Obasanjo, cash sai suka ta sai da wannan gidajen da soja suka gina, Su da ba su gina ba, suka saida wa kansu, suka saida wa ma'aikatu, wanda kai in baka da gatan cewa kai ma'aikaci ba, ba za a saida maka ba.
To. To.
Wanda ma'aikatan gwamnatin baki ɗayansu ba su constituting kashi 5% ba, sama da kashi 95 duka ba ma'aikata ba ne. To kaga ba samu gajiyar wannan sai da gidajen ba.
To, eh.
To kaga an saida waɗanda suke da uwa a gindin murhu ne kaɗai.
To amma injiniya, mu dawo mu kalli ci gaban da aka samu a Najeriya daga 'yancin kai zuwa yanzu. Wa ya fi taka rawa wajen kawo, duk da ka ce ikirarin da 'yan siyasa ke na cewa mafi munin mulkin farar hula ta fi mafi kyawun gwamnatin soja.
Jamhuriya ta farko ta ka Wannan ba gaskiya ba ne, sun kwaɗa kansu ne saboda su farar hula ne suka faɗi haka. Amma in za a adalci, gwamnatocin soja a Najeriya suka gina duk gadoji da suke Lagos, suka gina gadojin da suke Abuja, amma da gidaje da suke Abuja, da gidaje da suke Lagos, da gidaje da suke Port Harcourt. Mun san cewa Shagari ya namijin ƙoƙari, soja sun namijin ƙoƙari, amma jamhuriya da tafi daɗewa ita ce jamhuriya ta ƙarshe da muke ciki, ta huɗu ta yanzu, amma su ba su gina ba sai suka saida. To da wanda ya gina da wanda ya saida, wa fi kawo ci gaba? Kai nake wa tambaya, Umar, wa fi kawo ci gaba? An samu tambaya.
Ito su ba su gina ba?
To in ba za ka amsa ba, sauran jama'a da suke kallon mu su adalci, su hukunci, abin da suka hukunta da shi za mu amfani.
Ya su ba su gina ɗin ba. Eh, a su ba su gina ba. Eh, to eh. To ai saidawan tun da 'yan ƙasa aka saidawa duk dai za a ce ai mai da ruwa ne rijiya.
Kashi nawa suka constituting ma'aikata? Sun kai kashi nawa? Sama da kashi 95 na 'yan Najeriya ba ma'aikata ba ne.
Eh, eh, haka ne.
To an saida sauran talaka? Ina tambayar ka, in ba za ka amsa ba, wanda suke kallon mu su su amsa.
A ba a saida ba, ba a saida ba, ba a saida ba.
To kashi 5 su suka constitution Najeriya?
Eh,
To don haka ba a Najeriya adalci ba.
idan aka ce
Ba ta ƙare ba, har yanzu suke da mulki, muna da kuɗi, su sake ginawa inda gaske suke sai da sauran talaka 'yan Najeriya. In suka yi haka za mu ce sun yi adalci cikakke.
To,
Na'am.
Eh.
amma me bambancin mulkin soja da farar hula ta fuskan ci gaba? Za a iya cewa gwamnatin soja tana da wani alƙibla ne in ka kwatanta da
A bambancin mulkin soja da farar hula ita ce, su soja suna amfani da tsarin mulki na dikiri-dikiri, abin da suka saka dole a bi a bisa ga wannan dokar tasu.
eh, eh,
Farar hula kuma ana bin constitution ne na Najeriya bisa ga tsari da aka yi na kafawa daga 99 zuwa yanzu akai ake tafiya, sai dai ana ta kwaskwarima tsawon lokaci bayan tsawon lokaci, haka ake yi.
area, eh, To yanzu a gurguje, me za a iya cewa makomar Najeriya ne a cikin irin wannan hali na shekara 62 da ake ganin ba a cimma abin nan matakin tattalin arzikin da ya kamata ba, ba tsaro, ga harkoki dai sun taɓarɓare?
To makomar Najeriya dai, mun samu yanci a 1960 zuwa yanzu, amma a incin za a ce ƙwarya ƙwaryar inci ne. Har yanzu talakan Najeriya, ina tabbatar muku, baya da cikakken yanci.
To,
Ba zai samu cikakken yanci ba sai in ya zaɓi, sai ya kau da son zuciyarsa, ya kau da son ransa, ya kau da son danginsa kaɗai, sai ya mai da kansa cewa shi mai kishin Najeriya ne.
to, eh, no,
Dole sai ya gina Najeriya ta daidaitu, ya kau da son zuciyarsa, ya kau da son ransa, ya mai da hankali ga kishin ƙasa, ga gina ƙasa, ga fidda cewa sai ɗan ɓangare na ne zai yi mulki, sai dangina ne zai mulki, sai jam'iyya ta ce zai mulki, sai ya kau da wannan baki ɗaya.
eh, Sai an kawo da wannan.
Sai duk jam'iyya da ta fito da ɗan takara na kirki, to ko da sai ka aje jam'iyyar ka ke gefe ka zaɓi wannan na kirkin.
Eh, to, to,
In kuka yi haka, duk jihohi 36 suka yi haka, local government 774 baki ɗaya suka yi haka, to ward 7,740 duka suka haka, to sai Najeriya ta kyau.
na.
In aka yi haka baki ɗaya, sai arzikin ƙasa ya dawo, komin mu ya dawo bisa ga ka'ida, sai Allah taimaka mana.
Ne to yanzu kai a ganinka a cikin minti ɗaya, wani shugaba ne ya kamata yanzu a zaɓa a cikin waɗannan jam'iyyu 18 ne, kuma kowa ya tsaida ɗan takarar shugaba?
Dan takara, na'am.
Kamar in an tambaye ka shawara, waye kake ganin ya kamata a zaɓe shi, ko lokaci bai ba?
Eh, eh. To ni shawara ta ita ce, a cikin minti ɗaya da kuka bani, dukkan ɗan Najeriya mutum miliyan 200 da ɗoriya da muke da su, su tsaya tsayuwar daka da kan kansila har kan shugaban ƙasa, su zaɓi cancanta.
Mm, mm, mm. Ta, eh, na, eh,
Cancanta, ka duba tsakanin zuciyarka da Allahnka Da kuma cancanta, ba son aljihunka ba, ba son danginka ba, cancanta. Kuma ɗan Najeriya zaɓi cancanta. In mafi yawan 'yan Najeriya sun zaɓi cancanta, su za su fidda mana mafi kyau a cikinsu baki ɗaya.
To, masha Allah.
Muna sosai.
Muna godiya, Injiniya, da wannan gudumawa wanda muka kawai ga da kawaiwaya da mu, wato muka duba tsawon shekaru 62 a cikin kankanin lokaci. Ina ga, Fa'iza, ya kamata
Muna godiya sosai. To masu kallon mu, fatan kun bibi shirin Afirka Gari ya Waye tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, kuma kun ga yadda shirin ya kasance, inda a daidai nan zamu naɗe tabarmar shirin na yau, sai kuma gobe da misalin ƙarfe 7 na safiya za ku ga mu ɗauke da wani shirin na Afirka Gari ya Waye. Fatan mun ilmantu, mun faɗakar ta wani fannin, kuma mun nishaɗantu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Ali da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu na yau, wato Injiniya Magaji Muhammad, wanda aka fi sani da Yaya Gombe, wanda kuma muka tattauna a cikin wannan maudu'i na cikar Najeriya shekaru 62 da samun yancin kai daga Turawan mulkin mallaka zuwa yau, inda muka taho tiryan tiryan har zuwa kawo yanzu dai a gurguje, kuma da fatan an faɗakartu kuma an ilmantu a cikin wannan tattaunawa. To, da haka muke cewa a madadin sauran ma'aikatanmu da suka sanya hannu wannan shiri ya zo gare ku, muke cewa ma'assalam.